Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken wannan bidiyon da muka fara hasko muku. Za ku ƙara ganin irin yadda 'yan bindiga suka sake mallakan wasu muggan makamai, daga cikin makaman da ya hadda makaman da suke iya baro jiragen yaƙin sojojin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika dai a cikin faifan bidiyon sai dai ku je da 'yan bindiga, musamman ma Ibro, irin yadda yake bayyanawa kan cewa iya shi kaɗai ya baro jiragen saman sojoji, ya baro jiragen saman Najeriya har sau uku. Ha kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni da kuma irin yadda ake gudanar da live a shafin kafafen sada zumunta, wato da 'yan bindiga. Za ku ji irin yadda 'yan bindigan suke ci gaba tona asiri akan cewa waɗanda suke ba su makamai akwai jami'ai a cikinsu, har da sojoji da kuma wasu 'yan siyasa. Duk dai ku gyara zama. Haka kuma zalika dai daga ƙarshe dai muna ɗauke da rahoton kalaman gwamnan jihar Borno, wato Umar Babagana Zulum, akan cewa tabbas akwai hannun 'yan siyasa da kuma sojoji da wasu jami'ai da suke taimakawa ta'addancin da yake ci yake cinyewa, musamman ma 'yan haramun da suka jima suna addabar ƙasar. Da dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mana comment game da kuke tare da Gido 24 TV. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kamar na ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
To Ibro, kana iya halba bindigan nan?
Insha Allah.
Ba babu. Kam. To kana iya halbo jirgi da haka, Ibro?
Iya, mun saba.
Kam bala. Kam bala. Amma bindiga ga babbar bindiga ce, Ibro.
Jirgin Najeriya kwara uku mun kado da wangana.
Kam bala. To amma dai jirgi yanzu ya gitto maku, Ibro, ai ko a'a?
Yanzu nan wai.
In jirgi ya gitto maku. Ba babu. Haka kun kai kun ka kado wannan jirgin kenan.
Wannan mai surin ba.
Kan bala.
Wannan an kai haka gabas.
Eh.
A haka mun haka shi.
Ba boro ba. Kai, amma anan kun sa, amma ana Ibro kun samo kahirar bindiga.
Ko ba gaba.
Wallahi nan kun samo kahirar bindiga. Kuma na ga ɗiyan da yawa.
Sun kai ƙarshen.
Ba wani sako za ku ba
Kan bala nan kai. To Dauda shi yanzu wani abun nan za ku mai.
Ƙaro mana irin su.
To lahiya lau.
Kayan da kuke tare da su, kalar bindigogin da kuke tare da su, wallahi duk sai an gaya muna. Duk inda kuka taho, duk inda kuka taho sai an kira mu an ce ga inda kuke, ga inda kuke. Wallahi ko da waya ko ba da waya ba muna da escort. Wallahi ko ka yarda ko ka yarda, wallahi ban ma ƙarya, wallahi summa tallahi rantsuwan musulmi, wallahi ka ji na ce ma.
Ba sai ka rantse ba, ai mun yarda.
So, mun yarda ka rantse, a cikin sojoji ne ake kiran ku ko kuma yan gari?
Wannan dai babu abun da babu, ka san babu inda babu informer.
Haka ne. Tambayan da na mani, Soja ne suke kiran ku ko kuma civilian na cikin gari?
Amma kamar su waye ne suke kiran?
Wallahi wannan ba ruwanka, kahin civilian guda ya kira mu, wallahi soja 10 ya kira mu wallahi.
Dan ajiya wannan, dan ajiya.
Eh, ina ji, ina ji.
Osada, ni ma tambaya ɗaya mana.
Na'am.
Wa yake ba ku makamai?
Wallahi mu Allah yake ba mu makamai da wannan manyan ku waɗanda kuke tare da su.
Manyan mu kamar su a kenan?
Kamar gwamnati mana.
Gwamnati, ai gwamnati ka ya ƙunshi abu da soja gwamnati ne, police gwamnati ne, air force gwamnati ne, immigration gwamnati ne, custom, siyasa ma gwamnati ne.
Ko mu ba mu aiki da custom, ba mu aiki da immigration, muna aiki da ɗan sanda, muna aiki da soja. Sannan kuma sojan da ke ɗaukar bindiga ya baka, shi ke ɗaukar bindiga ya bamu. Kai kanka ka sani waɗanga kuɗaɗe da muke kama mutane muna aza masu kuɗin haraji su kawo muna miliyan 100, miliyan 150, miliyan 300. Da shanakan da muke korewa na Fulani waɗanda suke gehen mu, mu koro shanu mu saida. Kai baka mamaki a koro nage fiye da 10,000 a zo nan ke cikin daji. Ko da kun kawo muna hari, kuna ganin shanu ko ba ku ganin su?
Ba a ganin su.
To wallahi da an kawo muna shanu nan muke ake turo muna motoci mu je mu saida shanun nan duka. In muka saida su duka, a je a duka a sayo muna makamai da su. Suna aka sayo muna makamai aka kawo aka turo ku kuma sai a ce muna to lalle ga kunan zuwa, ga kalar bindigogin da kuke tare da sunan, to ko mu ɗauko sama ga bindigogin ku ko kuma mu ɗauko daidai da bindigogin ku mu haɗu, ko kuma kuna can kuna taya mu kwanta muku ko ka ko mun kusa muku ba mu kashe.
Osada.
Na'am.
A cikin manyan da suke gaya muku cewa ko wanda suke gaya muku cewa soja suna zuwa, wancan suna zuwa kaza. Ko ba haka ba?
Na'am.
Kai kana da contact da su ko kuma wasu suke faɗa daga ciki?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Kai kana mu'amala da su ko kuma wani ne yake mu'amala da su daga cikin?
Ni kaina yanzu haka ina mu'amala da soja yahi 10 wanda nake mu'amala da shi yanzu haka.
Kuma manyan sojoji ko kuma?
Duka manyan sojoji ne. Ami kuma.
Ami.
Na'am.
Kana ji na?
Fada.
Ta ake kawo muku makaman?
In tambaye ka.
Eh.
Ta yaya ake kawo muku makamai?
Kamar ya ta ake kawo muna makamai? Ga muna muna shiga gari, muna daga nan ne muna iya mu bi titi daga Anka mu je Gusau, mu bi Tsafe, mu yi Huntuwa, mu je Abuja, mu bi Kaduna, mu je Abuja. Ka ce ta yaya za a kawo muna makamai? Motoci na ta saha da mara. Wani soja ya ga dama ya shigo filo ɗin shi ya sanyo bindiga cikin filo, ya zo ya kira mu, mu karɓa, mu bashi makudan kuɗi, wanda in bindiga ana sayan ta 500,000, za mu bashi miliyan 1 ya koma ya ci da iyalin shi. Haka ce muna wai ta yaya ake kawo muna makamai?
Okay. To da Allah.
Gaskiya Wasada.
Kawo muku su kenan.
Na'am.
Wasada.
Na'am.
Tsakaninmu da manyan sojoji da suke ɗaukan wanga ta'addanci, sai dai mu sai Allah ya isa tsakaninmu.
Wallahi abokina, inda za mu tsaya mu fahimci gaskiya, kowa ya fahimci gaskiya, ya ji tsoron Allah, ya kyautata ma kanshi, wallahi da wannan ta'addanci mun taru mun bari. Wallahi mu da yanzu mun tara abun da za mu ci ga duniya har mu mutu mu ban ma jikokinmu. To kaga mu yanzu ba ma hitira muke nema ba, inda ana yarda da zanna za a mu zanna lahiya da ku da sauran mutane, mu ci mu samu mu ci arzikinmu, mu sai girage, mu je ƙasashen waje, mu je mu gano mutane, mu dan gano duniya. Kaga mu da ku mu ci da ka gane.
Yanzu don Allah kai yanzu kai baka so ka dawo, ka dawo, ka dawo. Yanzu haka in zaka dawo, ka ce kai gaba ɗaya wanga ta'addancin da kake yi, ka ce kai kaya ka abin ka to ka bayyanta ma duniya, wallahi wallahi sai an karɓe ka. Wallahi tallahi ba za a kashe ka ba, sai an karɓe ka, wanda yake kuma wallahi za a ɗauke ka matsayin mutum mumini wanda yake za a alfahari da kai.
Kai baka san harkar siyasa ba, kai yanzu kana matsayin soja. Kai saurare ni ka jiya, kai yanzu kai baka san harkar siyasa ba. Yanzu ai kowanne ta'addancin da kaga ya ƙici ya ƙici ya ƙi canyewa, harkar siyasa ce. Yanzu haka in muka bar wanga ta'addancin, wani ɗan siyasa ba zai samu hawa ba. Sannan in muka bar wanga ta'addancin, wasu 'yan siyasa daga nan kuɗi ya kace gare su. Wani in ma zai sai certificate ake ce mai ko mina ne na siyasa, wasu diga sun ga damar su haɗa mai sama da miliyan 200 su bashi. Shi aka bar wanga ta'addanci, ina za su samu waɗanga kuɗin?
Haka ne, wai Osada.
Gaskiya ba.
Osada.
To amma wanga ta'addanci kaga ana turo masu kuɗin tsaro da wace bura uba, sai su dahe. Wani ma wata in ya zo ba su biyan ƙananan sojoji waɗanda suke, sai dai su danne masu haƙƙi kuma su tura su cikin daji a ta kashe su, ana cin amana iyalansu da sauran 'yan uwansu.
Wannan haka yake, wannan haka yake, don ko a Borno ma shekaran jiya an yi sojoji nawa aka yanka.
Bayan dai kallon wa'annan faifan bidiyon da kuma sauraron yadda aka tattauna live da ɗaya daga cikin kasurguman 'yan bandaga a shafin TikTok, kun dai ji irin kalaman da ya yi akan waɗanda suke ba su muggan makamai. Haka kuma zalika dai bari mu yi waiwaye akan kalaman da gwamnan jihar Borno, wato Babagana Umara Zulum, ya yi, inda ya tone-tone da zargin wasu 'yan siyasa da sojoji da ke taimakawa 'yan tada ƙayan baya ta 'yan haramun. Gwamna Babagana Zulum na jihar Borno ya zargi wasu 'yan siyasa da jami'an rundunar soji da waiwa 'yan ta'addan 'yan haramun bayanan sirri da haɗa kai da su. Gwamnan Zulum ya yi zargin cewa akwai infomomi a cikin 'yan siyasa da kuma sojoji waɗanda ke taimakawa 'yan ta'addan 'yan haramun wajen aikata mugayen laifuka a jihar Borno, wato 'yan Boko Haramun. Na mu dinga saka yawa mu dinga ce muku 'yan haramun saboda tsaro. Babagana Zulum ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a ranar Laraba 21 ga watan Mayu shekara ta 2025, kamar yadda jaridar Punch ta rahoto, Giro 24 TV kuma take karanto muku cikin harshen Hausa. Ya ce gwamnatin jihar Borno za ta ƙarfafa hanyoyin leƙen asiri da kuma hukunta masu cin amanar ƙasa ba tare da sassauta musu ba kamar aka kawo. Ya ce muna da infomomi a cikin sojoji, 'yan siyasa da ma al'umma waɗanda ke taimakon 'yan ta'adda kuma su haɗa kai da su suna ba su bayanan sirri. Abin da za mu yi shine mu ƙarfafa leƙen asiri da kuma hukunta su, mu ƙarfafa leƙen asiri da kuma hukunta su ba tare da sassauci ba. Mu cire siyasa a lamarin nan. Cikin watanni 6 za mu iya kawo ƙarshen matsalar. Game da batun waɗanda suka miƙa wuya Daga cikin 'yan ta'adda, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce ba duka suka gyara halayensu ba, amma yawancinsu suna ba da gudummawa mai kyau kamar yadda ake buƙata. A rahoton Daily Trust, Zulum ya ce, "Ba zan ce kashi 100 na waɗanda suka mika wuya sun shiryu ba, amma ina tabbatar muku da cewa sama da kaso 99 nasu suna bin doka kuma ba sa da hannu a ayyukan ta'addanci, sannan kuma suna ba mu haɗin kai." Babagana Umara Zulum ya nanata cewa ya zama dole Najeriya ta haɗa dabarun soja, hanyoyin inganta zamantakewa da tattalin arziki domin yaƙi da ta'addanci. Ya ce, "Ƙarfin soji kaɗai ba zai magance ta'addanci ba, dole mu biyo sauran matakai da suka kamata domin dawo da zaman lafiya a cikin jiharmu da kuma ƙasarmu baki ɗaya." Babagana Zulum ya ƙara da cewa rundunar soji ba ta da kayan aiki da suka dace don yaƙi da ta'addanci, yayin da 'yan ta'adda ke amfani da fasahar zamani wacce tafi ta jami'an tsaronmu. Yadda Zulum ɗin ya yi takaici kan cewa wai 'yan ta'adda ne suke yi amfani da fasahar zamani wanda ya fi salon gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Sai dai duk da haka, Farfesa Zulum ya yaba wa rundunar sojan Najeriya bisa gudunmawar da take bayarwa wajen samar da zaman lafiya ta kowane fanni a ƙasar ta Najeriya, musamman ma a yankin jihar Borno. Inda Babagana Zulum ya ƙara roƙon shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Tinubu da ya saurari shawarwari daga ƙwararru da kuma mutane da suka fahimci gaskiya game da wannan matsala ta tsaro, ba wai a ci gaba da biyo mutanen da su kawai burinsu shine su yara su cika aljihunsu, sannan su bar mutane a cikin wani hali na mawuyacin hali ba, domin fa 'yan tada ƙayan baya ta 'yan haramun ba ƙaramin gudanar da munanan ta'asa suke yi ba, domin tabbas a jihar Borno 'yan tada ƙayan bayan sun kashe mutane da dama, akalla sama da manoma da masunta, mana masu kamun kifi, sama da mutum 90 ne fa suka rasa rayukansu a hararen da wasu ƙungiyar 'yan bindiga suka kai yankin tafkin Chadi da ke jihar Borno cikin watanni 5 kacal. An zargi mayaƙan 'yan tada ƙayan baya da kuma 'yan ISWAP da 'yan haramun da kai harare, inda suka kashe mutane da dama, wasu kuma suka jikkata ko kuwa suka yi garkuwa da wasu da dama, wanda daga cikin su fa har da jami'an tsaron sojojin su ma fa ba su tsira ba. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa hararen sun faru ne tsakanin watan Janairu da kuma Mayu na wannan shekara ta 2025, kuma sun bar mummunan tasiri akan al'ummar yankin da dama, musamman ma dai a yankin tafkin Chadin. A sabon hari da aka kai a ranar 15 ga Mayu shekara ta 2025, mayaƙan ISWAP sun afka wata gonar wake da ke Malam Karanti a ƙaramar hukumar Kukawa, suka kashe akalla sama da manoma 50. Majiyoyi sun ce wasu mayaƙan 'yan haramun ne suka kai wa manoma hari a yankin da ke ƙarƙashin ikon ISWAP, wanda ke kusan kilomita 9 daga garin Baga. Wani daga cikin mazaunin yankin ya ce manoma da masunta sun daɗe suna samun kariya daga wani kwamandan ISWAP kafin wannan hari ya faru. Wato dai inda ya bayyana kan cewa tabbas wannan hari ana zargin 'yan haramun ne suka kai, domin fa a wannan yankin sun jima suna samun kariya daga wani babban kwamandan ISWAP wanda yake ba su kariya a wannan yankin, amma kuma sai aka waye gari da musu wannan mummunar aika-aika. Ya ce suna da takardun izini daga kwamandan da ke kula da Malam Karanti har zuwa Dawashi, sun daɗe suna samun kariya daga gare shi mai suna Amir Aqilu, bayan suna biyan haraji kuma kazalika Amir Aqilu yana kula da su, yana ba su duk wani agaji da kuma duk wata kariya da ake buƙata. Amma kuma sai aka ga wannan ta'asa ta zo ta faru, shi sa dai muke zargin cewa ba 'yan ISWAP ba ne suka kawo mana wannan hari, wato 'yan haramun ne suka kawo mana wannan mummunar farmaki, saboda muna da kyakkyawan alaƙa da 'yan ISWAP ɗin sakamakon muna ba su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji.